Assalamu alaikum. Malam, wai wannan maganin girman nonon da kake siyarwa na gari, wannan buhun da kake ɗagawa yana yi? Haka tambayoyi suke zuwa, ni kuma sai in ce amsar tana wajen waɗanda suka siya suka yi amfani da shi, tunda wannan gida ne yanzu ya zama social media. Ko ina ana ganin ka a duniya, wanda yake America, Germany, Italy, Saudiya, Kano, Katsina, Jigawa, Niger, Lagos, Ibadan, duk suna kallo kuma suna saya kuma suna comment. To wannan za ku riƙa ganin amsa akan abubuwan da suke. Wannan maganin girman nono da nake magana ba wai girman nono yake kaɗai ba. Ƙarin bayani zan yi da yawa yau. Wannan shi yasa muke kiran 3 in 1, kuma yana aiki a wannan abubuwa da muka faɗa guda uku insha Allahu. In dai mace za ta yi amfani da shi zai mata wannan. Na farko, idan mace nononta ya tattamuƙe, ya'ani tuwon nonon ya tattamuƙe, zai kumburar da tuwon nonon, kuma in ya kumbura nononta zai kumbura. Sannan idan nonon ƙanana ne wanda ya zamanto da suna da girma kuma wani yanayi ya zo na rashin lafiya ko wani abu suka zama ƙanana, shi ma zai kumbura nonon kuma ya dawo cikin asalinsa. Wannan maganin nono da muke magana, za ka ga wadda take da shekara 50 ma ta yi kuma nonukanta sun cika insha Allah, 40, kai har 'yan mata waɗanda ake ganin kamar yadda na faɗa a wani bidiyo, wa iyazu billahi, an ɗan yi wasa, an ɗan yi yawace yawace, to za ki yi amfani da wannan nonon zai dawo miki da martabarki. Wato 'yan mata suna amfani da wannan, matan aure suna amfani da wannan. Idan kina shayarwa kina tsoron in kin yaye nonon ki yana yamutsewa yake tanɗewa, to kafin ki yaye za ki yi amfani da wannan. Wata kuma sai ta shayar ta gama ta yaye sannan nonon zai zamanto ya kumbura, ya riƙa mata zafi yana mata ciwo, to wannan za ki riƙa amfani da shi ke ma kafin yaye. Idan ciki ya girma za ki yi amfani da wannan nonon. Shi yasa na ce mai ciki tana amfani da shi, budurwa tana amfani da shi, matar aure tana amfani da shi. Wannan shine garin da muke magana na buhun nono, wanda mun riga mun sha tallarsa ba adadi. Tambayoyi ne suka yawa akan shi, shi yasa muke ƙarin bayani. Sannan kuma abin da na ce, a shi wannan gari ba wai girman nono kawai yake ba, kamar yadda na ce 3 in 1. Na farko yana cika girman nono, ya tsayar da shi, ya kumburar da shi, ya ƙara ruwa. Kai ko shayarwa kike ba ruwan nono, kika yi amfani da wannan garin, za ki ga yadda ruwan nono yake ɓulɓulowa, kuma yaron ya sha, ke ma ki samu lafiya, yaro ya samu lafiya. Sannan macen da ta zamanto ba ta da hips, baya wanda ya zamanto ita ma rashin lafiya ne ya kawo wannan, ko wata matsala ce ta jawo wannan rashin hips ɗin, in kika yi amfani da wannan hips ɗinki zai fito insha Allahu. Sannan daɗin daɗi, mata masu bilicin ku daina, mata masu bilicin ku daina asarar kuɗin mai. Wannan garin wallahi in kina shan shi jikinki zai yi fes fes, za ki ga kamar kina shafa wani mai ko kuma kina amfani da wani sabulu. Shi yasa ya ansa sunansa 3 in 1, wato abu ɗaya ne amma yana aiki uku: girman nono, girman baya, sannan kuma zai gyara fata. Ga yanan kullum in ya samu yakan yanke, amma in dai mun haɗa kamar yadda muka yi alkawari, ba ma iya bin kowa mu ce masa mun haɗa. To amma yanzu ya samu, idan Allah ya sa da rabanki sai ki tuntuɓe mu, ke ma ki samu rabanki. Wai gyara kayanka bai taɓa sama sauke mu raba ba. Ƙalubalen ku maza, ya kamata ku riƙa yin irin yadda 'yan uwan abokanan zaman mu suke. Abin mamaki, idan na yi tallan wannan garin wallahi za ku yi mamakin ƙabilun da suke siyan ma matansu. Amma sai ka ga mu wai Hausawa, wai ni na rasa irin halinmu. Kai da kai aka lalata nonon nan, kai da kai za ka amfana, kuma duk kuɗin da za ta kashe kai take kashe mawa, kai dai kai ne ake so a gyara mawa. Amma kuma sai ka ga bidiyon sai ka yi burus, kila ma ka je ka jeho wata magana. In ka saya a gyara, idan aka gyara, gyaran ka ne, gyaran ta ne, kuma idon ka ya daina zuwa wajen masu can cingam da masu ƙaton gilas, wasu ma duk ciko ne. Saboda haka ga na gaskiya da gaskiya, duk wanda take buƙata sai ta tuntuɓe mu, duk wanda zai sai ma uwar gida da amarya sai su tuntuɓe mu, sai mun ji ku.